السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه الأبرار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayan ainihin gaisuwa farantacciya ta addinin Musulunci zuwa ga 'yan uwa, ina mai matuƙar farin cikin saduwa da ku a wannan makaranta mai albarka mai suna Bin Baz, ko kammalallen sunan da kowa ya san shi. So yau Asabar abin nan, to kalanda dai ta nuna Safar ya kai 8 ko? Ko haka ne shin? Safar, ok. Safar ne shin ko abin nan? 15 ko? Wacce Asabar ce ta abin nan? Haka ne, 15. Ok, na satin da ya wuce na duba. 15 ga watan Safar ko? Watan biyu a cikin shekarar Musulunci, wanda ya daidai da 10 ga watan 8, 9 ko? 9 ne ko? Ok, 9 ne. 14 ga watan Safar, to kalanda tana da gyara kenan. Shi kuma wannan 9 ga watan 8 kenan ko? 2025, ita kuma hijira 1447. Alhamdulillah. To, maksudin wannan haɗuwa tamu dai, insha Allah, ita ce mu ɗan tattauna da ku gwargwadon hali dangane da abin da ya shafi wani darasi muhimmi dangane da koyarwa a makarantun Islamiyya, daɗa sawa'un na harda ne ko na Islamiyya ne zalla, ko ma na ummahat ne, matan aure, ko na abin nan mahawal ummiya ne na irin manyan mutane, duka dai. Idan dai an ce karatu ne na addini, to wannan darasi muhimmi ne kuma shine asasi. Wani darasi ne wannan? Wannan darasi shine koyar da haruffan Alkur'ani mai girma. Ba shakka dukkanin ɗalibi, ƙarami ne ko babba, wanda bai san waɗannan haruffa na Alkur'ani ba, to kaga zai samu matsala a cikin karance-karancensa. Ma'ana dukkanin darussa zai samu matsala a cikinsu. Idan kuma Allah ya fahimtar da shi waɗannan haruffa, to insha Allahu ba wani darasi wanda zai yi masa wahala. Domin da zarar Alkur'ani ya samu, to insha Allahu komi zai samu. An jarraba cewa dukkanin wanda Allah ya ba Alkur'ani, za ka isko hata da sauran karance-karance na gehen boko da yake su ma asalin su dai daga musulmai suka fito, za ka isko cewa su ma wato sun sawwaka ga makaranta Alkur'ani mai girma. So wayannan haruffa na Alkur'ani kuma su ne haruffa na Larabci, sun fi shahara da sunan alhuruful hija'iyya, wato ma'ana tahajji kenan. Idan aka ce tahajji da Larabci, ana nuhin haruffa. A wannan haruffa ɗin nan, wato al'amari ne mai sauƙi ƙwarai da gaske koyar da su idan aka kwantar da hankali kuma aka yi amfani da dubaru masu sauƙi. Insha Allahu, Allah zai sauwaƙa abin cikin ɗan lokaci kaɗan.
Sai ɗalibai su fahimta. Kuma rashin dacewa da bin hanyoyi da suka fi sauƙi shi ke kawo ka isko yaro ya shekara 3 a makaranta ko 2 ko 4 ko wuce ma haka nan, wani ma ka har shi ba karatu bai samu rabo Alkur'ani ba, bai iya tayarsuwa da karantawa ba. Akan ce mujtama namu, wato mu musulmi, zamanmu na abin nan, zamantakewan mu, insha Allahu duk da ka ga mutum babba a ce ai bai yi karatu ba, sai da ce bai iya karatu ba, amma dole ya karatu. Babu dan musulmi wanda ka tashi a ce bai je ina ba makaranta ba, dole ne, kowane ne. Yadda kishin musulunci ya zama jini a cikin jikinmu, ko mutum ko bai da fahimta, kamar adatan ne dole ka isko cewa an tura yara makaranta, aƙalla ta allo da sauransu. To amma rashin dacewa ɗin nan sai ka isko wasu har su bari. Wani ya girma ya faɗa gareji, wasu kuma kilan sun kai haddin aure, Allah ya kaddara an aurar da su. Sai ka isko ga mutum amma kuma bai iya karanta Alkur'ani, balle sauran mi darussa. Sai a ɗaukai matsayin kamar a ce jahili, ko kuma damar ta dai a islamiyya, in islamiyya yayi ya tsinci wasu hadisai ko da aka ne ya ɗan riƙe dai wasu bayanai, duk da aka yi bai zama wato ɗif. Su Allah shi mana jagora. To wannan zama namu zama ne da malamai, ba wai koyarsuwa ce ni zan yi ba, kamar tattauna ce za mu yi da ku, mu haɗa ƙarfi domin mu fahimci ainihin hanyoyi mafi sauƙi na koyar da wayannan mi haruffa na Alƙur'ani. Saboda haka muna iya biyar abin da ake kira tariqa hiwariya, wato hanya ta tattaunawa. Kai mai jagoranci kana yi kuma kana neman musahamat, contribution na wanda ke tare da su, domin abin da suka sani ne. To alhamdulillah, abu na farko shine musan cewa dai wayannan haruffa kamar yadda faɗa, wato koyashe su ko ma koyonsu ga mai koyo duka abu ne mai sauƙi. Ga al'adar ɗan adam, idan ya ga abu yana da sauƙi to zai fi jin daɗin kusantarsa. Idan kuma ya ga yana da wahala, wani shina yi washi ainihin guji wannan abin ko kuma ya ma nisance shi. A wannan shine na farko, musan cewa abin na abu ne mai sauƙi. Kuma lallai su ma yara mu nuna musu cewa haruffa ɗin nan al'amari ne mai sauƙi. Wannan shine abu na farko wanda ya kamata mu fara sani ko kuma mu kula da shi. Ka fahimtar da yara cewa gashi kuna zuwa makaranta, wani ya yi wata 3, wani ya yi wata kaza, wani ya shekaru, wani ma ya fi shekara, amma har yanzu bai iya karatu ba, kuma alhali karatun nan sauƙi gare shi. To kuma ka nuna musu cewa lallai za ka nuna musu sauƙin da a cikin karatun nan, don haka kana buƙatar kowa shi mai da hankali, kuma za ka koya musu karatu ɗin nan su iya shi insha Allahu cikin wata guda. Kana iya ba su cikin mi wata guda. In ma ka ga dama, idan har za a baka lokaci hisas, kamar da su malam suke, Malam Murtala, a keɓance mu wannan karatun lokuta a yi dirasa mukathafa, to cikin sati 2 ma kana iya koyar da yaran nan.
Su here su iya karatu, shikenan sai a ci gaba da sauran mi darussa. Su wannan ita ce nukta ta farko, wato muhawalatu yani ta'rif at-tullab بسهولة تعلم هذه الحروف قراءة وكتابة. Kai ƙoƙarin sanar da yara kasancewa waɗannan haruffa suna da sauƙin koyo a karance da kuma mi da kuma rubuce. Alhamdulillah. To wannan shine babban abu na farko. So wannan bayanin na farko kuma ya shafi darasi na farko, amma ka mu shiga cikin darasi na farko, ina son in faɗa muku adadin darussa wanda ya kamata yaro shi sani domin shi iya wannan karatu har ma da rubutu insha Allah. Sai ka nuna ma yara cewa duka-duka darussan da za ka yi ba su wuce darasi 12 ba. Darasi nawa? 12. Kai ma malami ka san da haka nan. Idan za ka yi tafiya ka san ko kilomita nawa ce ko kuma mil nawa ce, kaga za ka fi sanin abin da yake ciki. Kuma duk lokacin da ka yanke wasu daga ciki, ka san abin da ya yi ya rage maka. To kai malami ka san da cewa darasin da ake buƙata kawai a koyar da yaro ya iya karatu tare da rubutu kuma gwargwado, darasi nawa ne? 12. In ma akwai wasu darussa, to dai za su biyo ne kawai domin koyar da wasu wato ainihin hanyoyin wasu ko siffofi ne ko wasu ashkal da sauransu. Saboda haka da wayannan darussa ba za ka bayyana ma yaro su ba, amma kun ga ku dole in bayyana muku su tun kafin mu je ko ina ko saboda mu san su. Saboda haka bari mu rubuta su kuma sai ku rubuta da sauri ko don sai mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu ci gaba da abin nan a kansu insha Allah. Bismillahi ta'ala. Ta'lim الحروف القرآنية ko kuma al'arabiyya, ko duka ɗaya ne, amma dai mun yi son mu intima'i ga Qur'ani domin me? Domin shi a manufa, kuma musamman nan ne falla take. Mun san abin da malaman magabata suka ambata dangane da falala ko da mi harufan Alƙur'ani mai girma, cewa shi aiki wanda ya fi kowane aiki na lada. Mu karanta harkon risala za mu ga wa'annan bayanai. Shine sadar da alkhairi na harufan Alƙur'ani da sauran abin da ya shi aƙida ta addinin musulunci da sauran tarbiyya, amma dai haruffan nan su ne ke kan gaba. To don haka za mu kira shi ko ta'alimul huruf alqur'aniyya ko kuma al-arabiyya sawa. A darasi na farko shine sai mu ce asma'ul huruf. Sunayen haruffa shine na farko. Sai na biyu sai mu ce al-fatha, abin da kuka sani ne fa. Na uku za mu ce al-kasra. Sai na huɗu al-fathatan. Sai na biyar al-kasratan. No, eh haka ne. Afwan, na ɗaya kuskure nan, na tsallake guda ko? Muna da addamma. Da mun ci addamma, to nan sai mu kira shi alfatahatan kenan. Na shida ko?
Alkasratan. Sai na bakwai addammatan ko? Sai na takwas aliful mat, ko mu ce al'alif al-mamduda, duka ɗaya ne. Sai na tara ko? Ya ulmad. Sai na 10 wawul mad. Sai na 11 as-sukun. Sai na 12 ashadda. Wannan su kenan bakin iyakar darussan da ake son ko kuma ya zama lalura malami shi koyar da ɗalibai su iya karanta Larabci, su iya karanta Alkur'ani mai girma da yake shine asasi da sauran dukkanin darussa. So za mu ɗauke su ɗai bayan ɗai domin mu ainihin ci gaba da bayani. Darasi na farko shine asma'ul huruf. Asma'ul huruf, wato sunayen haruffa. To wannan darasi na sunayen haruffa, abin da ake nufi da shi shine malami ya yi ƙoƙari ya sanar da yara adadi na haruffan Larabci, shine na farko. Sannan kuma ya sanar da su sunayen kowane ɗaya daga cikin haruffa ɗin nan na Larabci. Kuma na uku shine shi ƙoƙari su bambanta waɗannan haruffa, kowane ɗaya suka gani su san shi ala hida, cewa wannan shine kaza, wannan shine kaza, wannan shine kaza. To a nan malami zai yi ƙoƙarin bin hanyoyi daban-daban masu jawo hankalin yara su yi shauƙi, wato yadan suna so na karatun domin abin shi sawaka gare su. Mun ce sunan haruffa ko? Za ka ce ma yara ko kuma yaro in yaro guda ne. Wayannan haruffa na Larabci ka sani ba su da yawa. Ba su da me? Ba su da yawa. Kuma sanin su abu na mai sauƙi. Haruffan nan duka-duka guda 28 ne. Guda nawa ne? 28. Mun sa akwai saɓani ga komi na malamai. So amma dai magana tabbatacciya dai 20 da nawa ne? Da takwas. Sai ka nuna mai cewa kuma kowanensu yana da suna nashi wanda shi adda shi, wani ne ba sunansu guda ba. Sai ka ce masa kuma wannan abu abu ne mai sauƙi har yau, domin yanzu ka ɗauka nan cikin ajinku ku nawa ne? Kilan makaranta wadda ma adda tsari sosai za a iya samun yaro 30 ko zuwa 40 a cikin aji. Amma makarantar da wasu ana samun yaro 50 ko wuce haka na. So sai ka ce yaron, to yanzu ka kila cikin ajinku kun kai ku 40 ko ku 30, amma ɗan zaman da kuka yi da juna kusan kowane ku ya san sunan wa ɗan uwa ne. Da ka ga wane wane ne, in ma akwai yaran sai ka nuna, Wannan wane ne, wannan wane ne, ana bi guda guda. Ashe kowa da me? Da suna ne. To su ma haruffan ga haka sake, kowane da mi? Da sunan shi. To haruffan ga 28 ne kawai, ku kuma kun kai ku 30 ko ku 40, kuma kowannen ku ya san sunan kowa. Ashe da haruffan ga da sunayenku, wani hewa, wani hewa? Sunayen mutane ya haimi ya yawa, tunda sun yawa. Amma kuma cikinku misali akwai inda yake ba su san haruffan gaba. Ya an kai to ba su san haruffan ga guda 28 ba, kuma duk sun san abokansu? Ashe kowanenku ya kamata duk wanda bai sani ba shi makansa faɗa, kenan bai kula ba ne ya mai da hankali ba. Sannan riƙe sunayen haruffan ga ya yi sauƙi bisa ga riƙe sunayen abokanku. Kun san dalili? Ka faɗa musu haruffan nan suna nan rubuce cikin littafinka, kila ma ba littafi guda ba, kuma za ka tafi da su har gida kana tare da su. Akwai mai hana ma littafinka? Babu. Amma abokanku da kun ɗaya karatu awa 2 ko awa 3, an yi mi? An tashi, kowa ya tafi ya tafi. Kila ma baka kuma ganin wani sai an yi mi? Sai an dawo makaranta. Shin da wanda a tare da kai ko yaushe da wanda ka tafi ya tafi sai wani lokaci, wanda ya kamata a ce ka sani? Wanda kake tare da shi. Kila kun fahimce ni. Duka dai 'yan dubaru na naka jawo hankalin mi yaro na shirye gane wa lalura ba wata matsala ce babba ba. Dan wani zai ɗauki karatu wato abin babu dama. So idan suka fahimci wannan, so sai ka hau bisa ga wannan domin ka ci gaba da koyar da mi wayannan haruffa. Sai ka ce musu to haruffan nan guda 27 ne, za mu kakkasa su domin abin shi muku mi sauƙin ainihin iyawa. Sai ka yi musu layi bakwai bakwai. Gida nawa kenan? Gida huɗu. Misali kaga alifin ko misali ba'un, ta'un, fa'un, jimun, ha'un, kha. Guda nawa ne? Biyu, uku, huɗu, biyar. Haka za ka ɗauke su bakwai bakwai. Idan yaran nan ka fahimci cewa ba su san haruffan nan ba sosai, ba su san su ba, so kada ka wuce musu bakwai ɗin nan lokaci guda. Wannan sai zan darsun kenan. Dars. Cikin darasi na ɗaya an samu wani mi? Wani darasi wanda za a yi a ba da lokaci zuwa gobe sai a yi mi? Sai a ci gaba. Sannan da jimun ha'un ha'un ko dal zal ha zal sin shin. A na ƙara huɗu, biyar, shida, bakwai. Sai dadun ko ayin. Sun kai bakwai? Shidda, bakwai. To, na daɗe ban koyar da haruffan gaba. So in ka diba sun fita daidai ko? Ha? Bakwai ne. Da mun bi su layi layi za a ga sun fita daidai ko? Ha? So illa da mun rubuta su ba bisa layi layi ba ne, amma za su fita daidai idan ka lissafa su. Ina muka samu ƙari? Nan ko? To la ba asali ba sai mun wannan ba dole ba ne. Da mun bi su layi layi za ga sun fito daidai. Bakwai bakwai. Idan yaran nan ka fahimci haruffan nan sun ɗan san wani abu ciki, to wannan kana ɗaukar layi na biyu da wannan na farko su zama darasi ne guda. Amma dai kada ka ɗauke su gaba ɗaya matsayin darasi guda, saboda sauwaƙa fahimta. Aƙalla dai ka yi wannan rabi yau, gobe ka yi mi Ka yi rabi. Kusan dalili? Dalili shine wa'annan sunaye su ne asasi na duk wa'ancan darussa da za ka yi guda 12, su ne asasi. Sannan akwai wani abu kuma, idan suka yi wanga darasi na farko, darasi na biyu da na uku da na huɗu sun dogara ga wanga darasin na farko, bancin sauran darussa. Don na biyu da na uku da na huɗu su ne mahi mahimmanci, amma sun dogara ga me? Na farko. So na ɗaya ɗin ga idan kun yi shi, kun yi na biyu, kun yi na uku, kun yi na huɗu, su ko duk saura nafila ne, ida suna ne kawai. Kun fahimce ne? Duka dai a fahimci harkar sauƙin da ami a cikinta. Kun fahimce ne ko? Don haka kada ka yi tahawuni ga cewa dan shi kai ne yaro ya ce mala yana iya su gaba ɗaya, amma kuma idan ka zo ka bincike shi, iyawa ce ta hardace, ba wai tantance ba, ba bisa ga tantancewa ya iya su bi ba. Karanta min ko ku karanta min, sai ka jihar sun ce in ma inda suke faɗi har harkatin abin da na ƙarshe ne, sai ce maka alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimin, kana ce ma har ƙarshe, ko kuma alif, ba, ta, sa, jim, ha, ha, masu karanta haka nan da sukun. Amma idan ka ce wannan menene, sai su yi shu. Can wani zai ce maka wannan ra'un ne, sorry, mai yadda ma ce ra'un da dama dama, wani ma zai ce maka kafin ne, ko ya ce maka wawun ne, ko ya ce maka lamun ne. Wannan menene? Sai ya ce ba'un na ko sa'un ne. Ma'ana kenan ba su yi mi ba, ba su tantance da su ba. Don haka cikin karanta suwar da za ka yi musu shine sunayen haruffa ɗin nan, kowa da ɗai su yi ƙoƙari su tantance shi, su bambanta shi da ɗan uwansa da ma sauran 'yan uwansa duka. Kana ba su misali da su kansu. Me sunan wannan? Sai su faɗa maka sunan sawa ne. Me sunan wannan? Sunan sawa ne. Wancan mi sunansa? Sunan sawa ne. To idan muka ɗauki sunan wancan muka ba wannan, mun ga wannan muka cewa ne, ya yi daidai? Bai daidai ba. Muka ɗauki sunan wannan muka ba wancan, ya yi daidai? Bai daidai ba. Don haka su ma wa'annan, kaga yaro sai ya gane ana buƙatar kenan lalle kowane sai ya yi, sai ya san shi. Kuma duka 28 ne, ba su da yawa, ba su ma kai yawan ku ba. Sannan kullum kana tare da su, don haka abu na mai sauƙi ka iya su. Wannan zai sa yaro shi shauƙi domin shiga cewa ya yi, ya fahimci abin da kila ya shekara 3 bai gane abin da ake nufi da shi ba. To, lokacin da ka zo sai ka ce na farko shine mi? Alif, ko? Alif. Kun ga yadda ake rubuta alif ɗin nan? Eh, ana somowa daga ina? Daga sama sai a ina? A yi ƙasa. Sai a ɗaya mishi wannan alama a sama. Kana ya faɗa musu wannan ita ake kira hamza, amma dai duka nan alif shi addami mahalli, don alif ake cewa. Wannan kuma wata harka ce ta ilimin sarfu, tasrif, ko da imla'i ma kansa. So yara ba su da dakhal a cikinta. Don haƙiƙani wanda adda wuri wurin, wa adda wuri, alhamza ko alifin? Wa adda wuri a nan wurin? Alif shi adda wuri, ba alhamza ba. Amma dai koyarwa ta ta yi bisa ga a aza wannan alif, alhamza bisa ga me? Alif. Saboda idan an zo wajen harakat a samu damar tayar da mi? A. Don bai yiwa babu wani alhamza a ce ma alif me? A, bai yiwa. Don na ma shi harafin sukun ne, jan shi za a yi. Harafin madda ne, ɗaure ne, jan shi za a yi. Ɗaya yake da alifin ɗin nan da ya'un ta mi? Ta ja ko? Na take? Ga ta nan ƙarshe, don ita ma ta kasu kashi biyu. Akwai ya wadda adda harufa abin nan ɗigo biyu a ƙasa, akwai wadda ba ta da. Amma wannan bai sha yara ba, zan ɗan nuna muku irin masu rubutu na imla. Kila kana rubutun bahasinka, ba wai kowace ya'un masu tafin za ka bari su sa maka mai ɗigo biyu ba, ko kuma su sa maka mara me Ɗigo biyu ba. Misali yanzu kamar kalimar ila, haka za ka barta. In kasa harufa biyu, kasa ɗigo biyu, kuskure ne. Irin kalmar bala ba a sawa, amma irin kalmar Ali, Aliyun, to dole ka sa wannan. Ba sai ka sa shadda ba, da an ga ɗigo biyu an san mai shadda ce. Sai ka bi larabci, dukkanin littattafai wanda aka daƙaƙa aka rubuta su da gaske za a ga haka. Amma in ka ga babu haka, to na yan koyo ne. Kun fahimta ko? Wanga ya shahe ku ne na mallamai, yara ba ruwansu da shi. To, so don haka da a taƙaice kana iya sa wannan alhamza a sama tun farko, don kada ka dawo cikin darasi na biyu na fataha ka sa alhamza, ka sa alifin, yaro ce ya ga abin da abba wanda bai mi ba, wanda bai sani ba. Dama hakikanin ita alhamza ɗin nan akan sa ta ne tare da alifin a cikin karatu a wasu wurare, wato saboda zamanta karama ga imla'i, alif zai yi da kwanta ne ya ɗago ta don kar ta ɓace cikin mai rubutu, ɗauko ta ɗaya na yi haka sama ɗin nan. Kun fahimta ko? Amma idan muka sa fata ɗin nan muka ce a hakika ba alif adda bagire ba, wa da bagire hamza, don shi alif na mene na jani sakin. So don haka dai a taƙaice haka dai za ka yi shi ɗin alifin ɗin nan ka sa mishi mi hamza alif, saboda in an to wajen mi fataha kada yaro shiga mi bakon abu wanda bai fahimce shi ba. So nan dai muhimmi kawai shine ka nuna ma yaro cewa ana rubuta alifin daga sama ake fara zuwa ina, zuwa ƙasa, sannan a yi masa wannan abin sama wanda ake kira mi alhamza. So sai ka ce bari in gwada muku da ake yi, ku dibo. Sai ka ce musu idan hannun shi na sama haka, na jawo ina ƙasa, na rubuta mi alif, sai in dawo sama ne kaɗan in yi mishi haka. Za su yi dariya, sai su ɗan gare wani ɗan abu dai haka wani zai jawo hankalinsu. Sai ka ce kuma ku rubuta mu gani, ku rubuta bisa ga iska. Kun iya? Eh malamin iya. To ku rubuta mu gani. Kowa ya aza hannunsu tukuna, har su kowa ya aza. Sai ka ce to a jawo, eh shikenan an jawo ko an rubuta haka, kowa ya gani. So wannan shine alifin, don haka kowa shi riƙe. To idan ka kare wannan sai ka zo ga ba'un. To shi kuma wannan ba'un na biyu ko ba, amma yana da kyau a haɗa musu ba'un ɗin su san da wannan abin nan tanwin nashi na ƙarshe, saboda wasu wurare cikin karatu akwai wannan buƙata ɗin. Misali ba ce ba kawai ba, a ce ba'un ɗin yana da kyau. Ba'un shi kuma sai kana musu za ka faro rubutunsa daga ina, shi ma sama, ka yi ina ƙasa kaɗan ko, sannan ka yi mi kwance, sannan ka yi mi ka koma sama kaɗan. Ba haka ake rubuta ba'un ba? To ba ruwanka da haƙiƙanin tashkil wannan wanda ake koyarwa gehen kitaba. Nan ba magana kitaba aka yi ta haƙiƙani ba, a dai gane inda an ka ta sama tukuna. Daga baya wa'annan suna iya mi biyowa, don akwai huruf allati tuktabu fawqa as-satr wallati yunzalu juz'un minha tahta madha as-satr, akwai wannan. So wannan daga baya yana zuwa gehen koyar da rubutu. So kun ga yadda wannan shike, sai mu yi masa ɗigo ina guda a ƙasa. Wannan shine ba'un, shine mi ba'un ko kuma ba ba'un. Ya ga in ka ce ba, to dama sunan ne nashi kuma an yi sukun nashi, amma dai akwai darasin da zai tashi bisa ga ba ɗin nan. So don haka yana da kyau dai a faɗa musu ba'un ɗin, ba laifi ba ne. Na'am. Na biyu, na uku sorry, shine ta'un. Za ka ce musu ta'un, ka faɗi sunan nasa ta'un. Yana da sun sani ɗin, amma dai ba bisa ga tantancewa da kake buƙata ba. Shi ma idan muka duba za mu ga ka nuna musu yadda ake rubuta mi ba'un, shi ma haka ake mi rubuta shi. Daga ina ake somawa? Sama, a yau ina ƙasa kaɗan, a yi mi kwance, sannan a yi mi ɗan koma sama kaɗan, sai a mai ɗigo nawa? Biyu a sama.
Ka nuna musu mu rubuta, mu yi daga sama mu yi ƙasa mi kaɗan, mu yi kwance, sannan mu yi mi mu koma sama kaɗan, sai mu yi ɗigo nawa? Ɗigo biyu. Wannan shine ta'un. Ashe kaga ba'un da ta'un yan uwa ne, yan uwan juna ne. Ta'un kila mawa da ƙane ne, wasa ce za ka yi da su don ka ja hankalinsu. Shi ba'un shine ke da ɗigo ina? Ƙasa. Ta'un kuma ke da ɗigo ina? Biyu sama. Idan muka ce wanga shine ta'un, ya yi daidai a kai kuma malam wanga dai ne ta'un. To wannan wa shi wannan shine ba'un. Wanga da mun ka fara me kuka ce sai alifun ne. He, wannan tantancewa ana son ta yi mi ta zo. A zo ga sa'un, sai ka ce to in kun duba shi ma sa'un duka ɗaya ne da wa'annan, shi ma rubutunsa za a yi ni sama ɗin nan a kwanto a yi sama, a yi ɗigo uku sama. Don haka da ba'un da ta'un da sa'un duk 'yan gida guda ne, rubutunsu kala guda ne, bambancinsu kawai shine mi ɗigo. Ba'un na da ɗigo nawa? Sai su faɗi da kansu, guda a ina? Ƙasa. Ta'un na da mi ɗigo biyu a ina? Za su faɗi sama. Sa'un na da ɗigo nawa ina? Kaza. Su da kan za su faɗi. So don haka lalle mu bambanta su, kada mu zo mu haɗi su mu ɗauki sa'un mu ba shi sunan me ba'un, kamar yadda sunan wane da wane ka nuna maka dai ta takarari don su tantance. Insha Allah komi takwalcin yaro. Don haka sani babu wata takwali sai maras me kulawa, da wanda mallami ya bar shi shina abin da ya ga dama, ko kuma rashin shi kulawar malami. Nakan faɗi wannan da yawa, in ba wanda Allah ya jarrabai da rashin lahiya ba ta ƙwaƙwalwa ba, irin masu dalalan waɗannan waɗanda ga su ma sun girma, yaro ƙarami sai su ce mishi baba. So kaga irin waɗannan su ba magana karatu gare su. Amma wanda Allah ya lau za a kai da kuɗi ₦1000 ya je shi so magi, so suga, ya so komi, duk ya san kuɗi komi ya so ya tantance lahiya lau, wai karatu wai na abe da basira ba gaskiya ba ne wallahi. Kuma ba bulala za ta sashi mai da hankali ba. Ana amfani da bulala gehen sai tara tabbas gehen karantarsuwa, amma dai ba kai tsaye malami zai rugawa zuwa gami ba, zuwa ga bulala ba. Ka lura suwa, ka nuna ma yaro shiga da kai ne ya kuskure ya yi sakaci, to dole shi mai da hankali shi shiga na inda aka ta sama insha Allah. So kaga mun samu harafi nawa? Hudu ko? So sai mu je ga wannan. To harafi na gaba, abin da sa za mu ɗauke su haka bakwai, domin duk yaran da za ka yi insha Allah za ka isko sun yi su, amma ba bisa ga tantancewa ba. In ka ce su haro daga nan ba za su iya ba. To na gaba shine jimun. Kun ga za a yi ni haka, a ɗan yi shi a yi sama kaɗan, a lankwaso shi a yi nan, a dawo a jawo a komo nan baya, sai a yi wannan ɗigo mi ƙasa. Wannan shi ake kira jimun ko jim, amma dai jimun ɗin yana da kyau. Jimun ina wata an fahimta. So shi ma yana da yan uwa, idan kuka duba da wannan da wannan duka dai haka za ka nuna musu, haka za a ɗauko su a rubuta kaza, wannan ma kaza a mai ɗigo. So kun ga jimun shina da mi ɗigo ƙasa, ha'un bai da ɗigo ko ina, ha'un yana da ɗigo ina sama, amma duka su 'yan gida guda ne. Don haka ku ƙoƙari ku bambanta su. Wannan shine mi kaza, wannan shine mi kaza, wannan shine mi kaza. A da wannan, wannan shine wannan kaza, wannan kaza. Haka ne ko? Misali, malamai sun ce duk wani harafi wanda adda kama da wani abu, idan ka zo wurin koyarwa ba laihi ba ne ka nuna ma yara saboda su samu mi nishaɗi, saboda su samu mi nishaɗi. Kuna bincika cikin littattafan koyarwa kila za ku samu. Misali dai cikin nan ina ganin harafin da za mu ɗauka da akwai wanda suke kwatanta da ƙaho kamar nunun kenan ko, amma shi wannan suna kwatanta shi da bakin tsuntsu. Bakin mi? Tsuntsu, kamar yadda bakin tsuntsu yake haka ne jimun shike da wannan da wannan duka. Kun fahimta ko? Don da kayi haka ka jawo ka yi ijiya ne ya koma kamar mi? Kamar kan tsuntsu. Haka ma ɗan uwansa. Kun fahimce ne? Don haka sai an nuna ma yaro shina da kama da mi? Bakin mi? Tsuntsu. So wayannan ne idan akwai wanda ka ɗaukar Wani abu wanda za ka iya misaltawa, kana iya misaltawa da shi, ba laihi ba ne. Ba mine ne ba? Ba laihi ba ne. So idan kun karanta su haka, kaga alamun sun iya, to sai ka ce to bari yanzu mu yi su da baya da baya. Domin idan an koya mutum mota ya iya, to kuma za a ce shi da baya da baya, abin da ake ce mami reverse. Dan duk wanda ya ce ya iya mota amma tukin gaba ɗaya iya, bai iya na baya ba, ya iya mota bai iya ba, to sai ka ce to yanzu reverse za mu yi. Sai su diba ya aka mi akan da reverse. Sai ka ce to yanzu menene wannan? Suka ce ha'un ne. Wannan wa? Ha'un ne. To da an taho nan zaka ga wasu sai su dawo su ce mala ha'un na ce a bai ba, ba haka nika so ba. Kun gane ko? A ina dai sun ka riƙe shi da kanshi, da ka gane ka san me? Ka san shi ne. To sai a reverse ha'un, ha'un, jimun, sa'un, ta'un, ba'un, alifun. Ina wata an fahimta. To haka za ka yi musu, sai a kwana a game ga wannan darasi. Malami shi na iya wasu abubuwa. In yare ne 'yan ƙanani, ana iya karanta musu waƙoƙi na huruf. Idan ka diba cikin mi sunan shi, YouTube, kana iya samun waƙoƙi yanzu. Duniya ta ƙara abin nan. To waƙoƙin da dai ba za su ɗauki hankali zuwa gami ba wani abu ba. Don akwai wani abu in mulahaza wanda ya kamata kusan da ita nan. Koyar da haruffa daban, koyar da larabci daban. Za ka zo malami ya zo shi na koyar da yare su san baƙi wa, amma da ya zo ya ce alifun sai ya ce arnab. Ha, kaga al'amari ya ɓaci. Ba'un batta, كيف هذا؟ كيف هذا؟ أنت تعلم الحروف، تريد أن يتعلمها الطلاب لكي يقرأوا الفقرات أو السطور، ثم يعني تذهب مباشرة إلى ماذا؟ تعليم أسماء الأشياء. هذا ممنوع. Wancan koyar da larabci ne, wannan kuma koyar da mi? Babu ruwanka da wannan. Wala kuskure ne. Kuma za ka samu littattafai da yawa ma an rubuta su akan haka nan. To wannan rashin menene? Tantancewa ne. Wannan shi ake ce munaqat, ba laihi ba ne, rashin tantancewa ne. Don haka kai mai koyar da haruffa, ba ruwanka da kace alifun arnab ko alifun menene ma asadun da sauransu. A'a, kawai ka san waɗannan ne. Amma dai abin da za ka yi musu, don kada ku je, maimakon a ce ka samu waƙa, sai ka je ka samu wata waƙa mai wasu abubuwa da yawa na kawai an dai shirya su yara sai su yi ta rawa, kuma bakin rawan nan ta tsaya, amma wala in ka zo wajen karatu ko ba su iyawa, kaga ba a yi komi ba. An gane ko? Da kyau. Ni nikan ɗan shirya ma yara 'yan waƙoƙi, kila sai da shekara 30 ko kusan 40 sun ka wuce. Nakan ce musu misali, alhuruful hija'iyya haruffan larabci ne, da su ne muke magana, da su ne muke magana, haka nan ma karantawa, da su ne muke magana, haka nan ma rubutawa. Saboda su san cewa da su aka mi magana da kuma su ake mi rubutu. Na manta da wani abu, sai ka ce musu haruffan ga da kuka gani guda 28 ba su da yawa. To duk littattafan da kuka gani malaman ku suna tuhuwa da su, wallahi su ɗaya na a ciki. Duk yawan littattafan nan, duk karatun da aka yi, wallahi su ɗaya na. Don haka in ka iya su, duk karatun nan za ka iya shi. Ce eh, in an cika ɗakin ga da littattafan larabci, wallahi su ɗaya na. Wallahi in ka iya su, kana iya su. Kuma haka ba ne? Sai yaro ya ga lalle mallami zai mi, zai zama. To sai shi ƙara ƙoƙari. Ina fatan ku kula da wannan. Alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un. Kwana ku suna ɗan rawa, suna ɗan mi, ɗan taɓin su, suna abin su. Alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un. To ba na iya wayannan waƙoƙi yanzu, an dai daɗe kuma an bari, Allah to asiri. So don haka dai ba su wannan sautin ba, kana aika yi mi, wani sauti daban wanda za ka yi musu dai na ɗan jawo hankalinsu. So sai a kwana nan darasi.
Amma cikin mi darasi guda cikin 12 ɗin nan. Wannan darasi kenan kun ga za mu iya kwana nawa? 4 muna yin sa. Idan mun ce wata guda za mu, lalle wata guda sai kun iya karatu. Lalle sai kun iya karatu cikin wata guda insha Allah. Ka faɗa musu. So kaga ka ɗau kwana nawa? Kwana 4. Don kamar ne ce muku su Malam Murtala sai su ba da darasa mukassafa. A dakatar da komai ga yaran da aka ganta kwalle da ba su iya ba, a yi musu su iya. Cikin kwana 4 za su iya wannan. In kuma an ga abin na da sauƙi gwargwado sun ɗan gane, to sai a ɗauki na wannan da wannan su zammi darasi guda. An fahimta ko? Da wannan da wannan su zama mi darasi guda. Shi kenan. Darasi na gaba, dalun, zalun, su kuma ga yadda ake rubuta su duka dai, ko da ana rubutawa ana gwada musu in jimun ne gashi, in dalun ne gashi, in zalun ne gashi. Da dalun da zalun su ma yan mi, yan gida ɗaya ne, bambancin su a gashi. To da ra'un da mi za'un ko zayun, to yarin jaya an fi cewa zayun ɗin ba laifi. Su duka su ma 'yan gida guda ne, bambancin su gashi kun sani, a nuna musu. Sinu da shinu ma 'yan gida guda ne. To kaga ikon Allah, idan ka raba su bakwai, swadun da dadun, dadun ya yi kowane rashin wahala ganewa ga yara. Su kaga wanga ya taho da ya rabu da shi, kaga yaro in ya tantance shi cikin wannan darasi ya iya shi, to darasi na gaba sai ga dan uwa ne zai samu sauƙi bisa ga su zo lokaci ne ɗaya. So in nan ne ka tsaya darasi na biyu shikenan, in kuma nan ne to ka kaya darasi biyu ne, kwana na biyu kenan. Dadun to ga dan uwansu can, ta'un za'un su ma haka tare suke, ainun gainun mi tare suke. An gani ko? Fa'un shine ke da ɗigo guda sama, wannan kafin ɗigo mi biyu sama. To wayannan ba 'yan gida guda ba ne, amma kuma 'yan gida guda ne, suna da kama, amma sun yi mi, sun bambanta. Saboda wajen rubutu shi fa'un kwance ke tafiya haka, eh? Kafin kuma sai an lankwaso shi haka ya ɗan shigo. Shi ne bambancin su wajen rubutu. Za a gan shi in ka diba da littafai. So illa dai mu wajen rubuta ne kawai sai mu buge su, amma suna da bambancin rubutu wayannan guda biyu. To amma duk da haka dai a bambanta saboda a san wannan mai ɗigo ɗaya da mai mi da mai biyu. In ka ɗauki wannan darasi ne ya zanna nawa? Na uku kenan. Sai wannan kafin, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, ya'un. To su kuma innan kowannen su daban-daban yake. Kowane dai kana gwadin yadda shike da yadda ake rubuta shi ga iska tare da yaran. Lamun haka, mimun haka, nunun haka, wawun haka, ha'un haka, ya'un haka. So kun ga ba mu kawo alhamza ba, saboda in mun kawo ta za su wuce 28, kuma ba za su shigo nawa? Bakwai bakwai ba. Sannan already mun riga mun sata a nan ne, shikenan ya wadata suwa. Irin su lamu alif ba sai ka sa su ba, dama lamun ne wannan da alifin suna kawai an ka hada, don haka ba buƙata a sake kawo su, bai da mahalli nan. Amma wasu littattafai suna kawo shi, amma gaskiya ba shi da me, bai da mahalli ciki, don bai cikin lissahi. Dama lamun daban ne, alifin ma me daban, sai ka ce lam alif kawai. Shi na da Hausa muka ce, mi muka ce mai da Hausa? Ina jan ba ku yi wayon haka nan ba. Lamalif, aha, lamalif aka ce mai karatun gida. Lamalif, kaga duk magana guda ta lamalif, lamalif. To so wannan shine kusan darasi na farko, wanda kuma bisa gare ne duk darussa za su yi ni, za su dogara gaba ɗayansu. To sai mu dawo nan farkonsa. Idan ka koyar da wayannan haruffa, sai ka ba su aikin gida, sai ka ba su mi aikin gida, assignment, al'amalul manzili aw alwajib almanzili. Sai ka ce ka je kowa ya rubuto min wannan harafi so 10 ko so 20. Sai ka ba su abin nan na dusta ɗin nan. Ka ba su misali ga littafi ko, sai ka ce sai ku je ka yi haka, ku rubuta ma alifan ɗin nan haka ɗaya, biyu, sai ka ce su yi ta yi har sai sun kai mi ƙarshen shafi ɗin, kuma suna yi suna mi suna karantawa. Shi ma ba'un a yi shi hakan nan shi ma. To wannan zai taimaka musu Su ɗauko littafin su duba karatun kafin a dawo makaranta. Sannan kuma zai taimaka musu wurin ƙarami tantancewa da su waɗannan haruffa ɗin nan. To aƙalla wannan aikin idan ka ba da shi to ya isa. In suka dawo suka kawo ka gani, sai ka yi mi, ka sa musu hannu, don sai a ci gaba da sabon mi, sabon darasi. Su wannan shine darasi na farko. A darasi nawa suka rage mana? Eh? 11. Na'am. الوقت؟ وأنا في الدرس الأول. سبحان الله. إذا نستريح قليلا ثم نرجع ونحاول أن نكمل تلك الدروس إن شاء الله.